الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Talata, a wannan dare na Talata 18 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya dace da daren 12 ga watan Agustus a miladiya 2025. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na karatun usulul fiqh cikin littafin Rawdatun Nazir wa Jannatul Munazir, da kuma karatun arud a cikin littafin Mizanul Zahab. A cikin littafin mu na Rawdatun Nazir, karatun mu zai fara daga kan fasli Bismillahir Rahmanir Rahim. الأمر المطلق لا يقتضي التكرار في قول أكثر الفقهاء والمتكلمين، وهو اختيار أبي الخطاب. الأمر المطلق أي الأمر المجرد عن أي قرينة تصرفه. هذا الأمر يقتضي التكرار عند قول أكثر الفقهاء والمتكلمين. Umarni da ya tsiraitu daga abin da ke nuna cewa ana son a yi ta maimaita shi ko a'a. To shi wannan umarni la yaktabi takrar, baya wajabta cewa a maimaita shi sai in an samu wani dalili daga waje. Wannan shine ra'ayin aktharul fuqaha'i, mafi yawan maluman fiqh wal mutakallimin da kuma maluman ilmul kalam, wa huwa ikhtiyaru Abil Khattab. Kuma wannan magana ita ce zaɓin Abul Khattab. Abul Khattab ɗaya ne daga cikin manyan maluman usulul fiqh da kuma fiqh a masabar Hanabila. Sunansa Mahfuz bin Ahmad bin Hassan Al-Kalwazani. Ya mutu shekarar hijira 510. Yana da mashhurin littafi a ilmin usulul fiqh mai suna At-Tamhid fi Usulul Fiqh. To saboda haka wannan shine zaɓin sa shi ma. Al-amru al-mutlaq wa al-amru al-mujarrad la yaqtadi at-takrar, ay la yaqtadi takrar al-ma'mur bihi. Faqala al-qadi, sa'annan qadi Abu Ya'la, wanda shi ma yana daga cikin manya-manyan maluman usulul fiqh da fiqh a cikin masabar Hanabila, shi kuma ya ce ba shi kaɗai ba, wa babu Shafi'iyya da sashin maluman masabar Shafi'iyya sun ce yaqtabi at-takrar, al-amru al-mujarradu an al-qara'in yaqtabi takrar al-ma'mur bihi. Al-qadi Abu Ya'la sunansa Muhammad ibn al-Hasan bin Muhammad bin Farra. Ya rasu shekarar hijira 458. Ya rasu shekarar hijira 458. Yana da mashhurin littafi a cikin ilmin usulul fiqh da ake kiransa Al-Uddatu fi Usulul Fiqh. In ka je wancan littafi zaka tarar da abin da ya zaba kenan.
Mun samu masabobi biyu kenan. Masabar farko, al'amrul mutlaqu yaqtadi at-takrar, ay yaqtadi takrar al-ma'mur bihi. Wannan shine zabin Ibn Qudama mai littafin mu ay Rawdatun Nazir wa Jannatul Munazir. Masaba ta biyu la abin nan, masaba ta farko la yaqtadi at-takrir, masaba ta biyu yaqtadi at-takrir. Wanda wannan shine zabin Al-Qadi Abu Ya'la min kibari ulama al-Hanabila. Ta me dalilin wannan kauli na biyu? Ga dalilin su suka ce li anna qawluhu, domin fadar mai fada, maganar mai magana, umarnin mai umarni ya ce sum i azumi. Wannan lafazi sum yanbaghi an ya'umma kulla zamani, ya dace a ce ya hada dukkan zamani. Wato in aka wani ya ce maka sum, yana nufin ka azumce dukkan zamani ne. Kama anna qawluhu, kamar yadda kuma maganar mai magana in ya ce uqtulu al-mushrikin, ku kashe mushrikai, nan ma ya ummu kulla mushrikin, yana hada dukkan mushriki. Wannan hujjar farko kenan. Hujja ta biyu, li anna idafata al-amri ila jami'i zaman ka idafati lafz al-mushriki ila jami'i al-ashkhas. Na'am. Lafz al-mushriki. Wato ya ce ya ummu kullu mushrikin. Me yasa ya ce ya ummu kullu mushrikin? Dalilin sa shine li anna idafata al-amri ila jami'i zaman, domin danganta umurni zuwa ga dukkan zamani kamar danganta lafzin al-mushrik. Dan ka ce uqtulul mushrikin, ba mushtarik ba. Ka idafati lafzil mushriki, kamar danganta lafzin mushriki na ila jami'il ashkhas, zuwa ga dukkan jama'a, zuwa ga dukkan ashkhas, mutane. Wannan shine ƙarshen hujjan farko. Ay abin nan, kama anna qawluhu uqtulul mushrikina ya ummu kullu mushrikin, li anna idafata al-amri ila jami'i zaman ka idafati lafz al-mushriki ila jami'i al-ashkhas. Hujja ta biyu, wa li anna al-amra bish-shay'i. Hujja ta biyu ita ce domin ba da umarni don yin wani abu, ba da umarni don yin wani abu nahayun am diddihi, tamkar hana kishiyansa ne. Idan aka ce zauna, to tamkar an ce me? Kada ka yi kishiyar zama, banda tsayuwa, banda tsuguno, duk abin da yake kishiyar zama kamar an hana ne. Domin in ka zauna ɗin nan, zama yana karo da tsayuwa, ba da za a ce kana zaune kana tsaye, ba zai yiwu ba. Ko a ce kana zaune kana tsugune, ba zai yiwu ba. Saboda haka al'amru bi shay'i nahyun am diddihi. Idan kuma haka ne, wato ma'ana idan wanda ke ba da umarni tamkar yana hana ne, yana hanin kishiyan abin, to shi kuma abin da fa hani ke nunawa shine wa mujabun nahyi, abin da hani ke wajabtawa. Wa mujabun nahyi, ai abin da hani ke hanan wajabtawa shine me? Tarkul manhi abadan. Idan wani ya ce maka kada kai magana, yana nufin kar kai magana ne har kullum. Sai in an samu wata ƙarina da ke nuna cewa yanzu yanzu ko yake nufi, banda anjima. An gane? To tun da yake haka ne, annahyu an shay'i yaktabi almanhiya abadan, to falyakun mujabul amri ma fi'lu sawmi abadan. An fahimta?
Ai mujabul amri bis sawmi huwa fi'lu sawmi alal abad. Kun gane? Wato mutum ya ce maka sum, yana nufin sum kulle zamanin ne. Kamar da ya ce maka la tasum, yana nufin kar ka la tasum fi kulli zamanin. To haka ma ya ce maka sum, ya kamata ya kasance yana nufin kai azumi kowane lokaci. Domin fa inna qawlahu, fadarsa sum ma'anahu la tuftir, daidai yake da kada ka ci abinci ko kada ka karya azumi. Haka nan wa qawluhu, fadarsa la tuftir, yaktabi takrar abadan. In kuma wani ya ce maka la tuftir, to yana nufin har kullum ma la tuftir din ne. To saboda haka sun ma sai ya zama to har kullum sum sum din ne, zai shafi dukkan zamani. Shine ma'ana yaktabi takarrur ko at-takrar. Hujja ta uku ta wannan magana ta biyu, maganar da Abu Al-Qadi Abu Ya'la ya zaba, wa li'anna al-amra yaktabi al-azma, domin shi umarni yana wajabta ƙarfafa niyya, wal fi'la kuma yana wajabta aiki, yana wajabta ai ƙarfafa niyya kan aiki, kuma yana wajabta aikin gaba ɗaya. Thumma innahu yaktabi al-azma ala at-takrar. To idan muka dawo kan ƙarfafa niyya, kowa yadda yana wajabta ƙarfafa niyya ne wanda ke maimaituwa. To in haka ne, shi ma aikin dole ya zama to maimaituwa, tunda mun ce dama al'amru yaktabi al-azma wa yaktabi al-fi'la. Sannan mun yadda yaktabi al-azma ala takrari, to dole kuma mu yadda wa yaktabi al-fi'la ala takrari. Kun gane? Shine ma'ana fa kazalika al-mujab al-akhar. To wannan shine hujjar al-qawl ath-thani. Sai kuma akwai kauli na uku shi kuma cikin matsalar. Yanzu mun ji kauli biyu, kauli na farko la yaktabi takrar, kauli na biyu yaktabi takrar, kuma mun ji hujjan hujjojin su. Sai kauli na uku, wakila in ulliqa al-amru ala shartin. Wannan masaba ta uku kenan. Masaba ta uku kuma ita ce mai cewa in ulliqa al-amru, idan aka rataye umurnin akan wani sharadi, to shikenan iktabar takrar, a wannan lokaci zai wajabta maimaituwa. Ya ce maka ka yi azumi kowace ranar Alhamis, sharaɗi kaka mai da sharaɗi kenan, duk Alhamis in ya zo sharaɗin azumin ka ne misali. Wa illa fala yaqtadihi, amma idan ya zamanto al'amru din ba rataye shi akan sharaɗi ba, to ba zai wajabta maimaituwa ba. Shine ma'ana wa illa fala yaqtadihi. Me hujjar wannan magana da take cewa al'amru al-mutlaq idza ulliqa ala shartin yaktabi at-takrara wa in lam yu'allaq ala shartin la yaktabi at-takrar? Hujjar su ita ce ta ɗaya, li'anna ta'liq al-hukm bi-sharti ka ta'liqihi bil-illa. Domin rataye hukunci akan sharaɗi tamkar rataye hukunci ne akan illa. Duk lokacin da aka ga illa, to shikenan aiki dole ya zo. To sharaɗi ma an karate abin nan hukunci akan sharaɗi, duk lokacin da sharaɗin ya samu menene, dole a tabbatar da aiki, a tabbatar da hukunci. Thumma innal hukma yatakarraru bi takarruri illatihi. Tunda mun sani cewa al-hukmu yatakarraru bi takarruri illatihi, wato hukunci yana maimaituwa a duk lokacin da illarsa ya maimaitu, to fa kazalika yatakarraru bi takarruri shartihi. Haka nan ma sharɗin sa duk lokacin da ya maimaitu, ya kamata a ce shi ma zai maimaitu. Hujja ta farko kenan. Hujja ta biyu, wa li annahu la ikhtisasa lahu bi shart al-awwali duna baqiyati shurut.
Domin in karata ya hukunci da sharaɗi, to baka da hujjar ka ce sharaɗin ya ratayu ne kawai da filin da aikin farko banda sauran ayyuka. A'a, kamar yadda ya ratayu da aikin farko saboda samuwar sharaɗi, haka nan duk lokacin da sharaɗin ya samu, zai ratayu da aiki na biyu, da aiki da na uku, da aiki da na huɗu, da aiki na har miliyon illa masha Allah. Hujja ta uku, wa dalilu i'tibarihi annayu al-mu'allaqu bi shar'i. Dalilin da zai sa mu yadda da cewa al'amru al-mu'allaqu bi shar'i yaktabi takrar shine yaddan mu da muka yi na cewa annayul mu'allaqu ala shartin shi ma yaktabi takrar. A duk lokacin da ka ga wane kada ka yi kaza, kaga wannan maimaituwa zai duk lokacin da ka gan shi kenan ba za ka yi kaza ba. To haka nan ma ka yi kaza a duk lokacin da ka ga wane, shi ma zai ta maimaituwa duk lokacin da ka gan shi, ba wani bambanci. Idan ba mu samu khilafi ba a wajen nayu, to ba za mu samu khilafi ba a wurin amru. Wannan shine kauli na uku da kuma hujjojinsa guda uku. Sai kauli na biyar, sai kauli na huɗu. Dama kaululukan guda huɗu ne. La yaktabi takrir, la yaktabi takrar. Kaulin farko yaktabi takrar, kauli na biyu yaktabi takrar idza ulika ala shartin. Sai na uku kuma wakila idza kurrira lafzul amri ka qawlihi, shine masaba ta uku. Ce idan aka maimaita lafzul amri to shikenan yaktabi takrar, in aka maimaita lafazin sigar amri din. In kuma ba a maimaita shi ba to la yaktabi takrar. Wannan ita ce masaba ta uku. Shine ma'ana wakila in kurrira lafzul amri, an ce idan aka maimaita lafazin umurni ka kaulihi, kamar faɗar mai faɗa ya ce salli gadan raka'ataini, ɗaya kenan. Ya sake maimaita ya ce salli gadan raka'ataini, salli gadan raka'ataini, salli gadan raka'ataini, kaga an maimaita umurni. Ko a ce salli gadan raka'ataini, salli gadan raka'ataini, salli gadan raka'ataini, maimaita fiye da biyu, duk dai maimaitawa ne. To wannan iktabat takrar, wannan ya gwada maka kenan duk lokacin da aka samu gobe to akwai sallan raka'a biyu a kan. Me hujjar su? Suka ce hujjar su shine talaban li fa'idati al-amr ath-thani. Dole maimaito saboda neman a tabbatar da fa'idar umurni na biyu. Don ka ce salli raka'ataini gadan, salli raka'ataini gadan, in ka ce sau ɗaya kawai za ka yi shi, to wancan umarni na biyun ya zama to banza kenan. Wannan nuna dole a maimaita. Sannan wa hamlan lahu ala muktabahu fil wujubi wan nadbi kal awwali. Sannan kuma a ɗauke shi shi na biyun ala muktabahu, akan shi ma abin da yake wajabtawa game da wajibci ko game da mustahabbanci, kal awwali, kamar umarnin farko. In kace salli raka'ataini gadan, wannan shine umarnin farko. Ka sake cewa salli raka'ataini gadan, to wannan na biyun shi ma a ɗauke shi kamar yadda na farkon yayi tasiri, to shi ma a ɗauke shi. Idan na farkon ya nuna akan wajibi ne, to na biyun shi ma ya nuna akan wajibi. Idan ya nuna akan nadabi ne, to shi ma ya nuna akan nadabi. Shine ma'ana wa hamlan lahu ala muqtabahu fil wujubi wan nadbi kal awwali. Wa hukiya hadha al qawlu an Abi Hanifa wa ashabi. An hikaitu wannan magana daga Imamu Abi Hanifata da almajiransa. To, mun ji hujjojin alƙawlu thani da alƙawlu thalith da alƙawlu rabi. Yanzu bari mu ji hujjojin alƙawlu awwal, la yaqtabi at-takrar, ko shine alƙawlu awwal wanda shine zabin mai littafi. Muna da lokaci ai ko? Ko da yake ta.
Walana Ibn Qudama ya ce to mu muna da hujjoji mu ma akan kaulin da muka zaba cewa al'amrul mutlaq, ma'ana al'amrul mujarrad an al-qara'in la yaktabi takrar. Ha, muna da hujjoji. Hujjan mu ta farko, anna al-amra khalin an at-ta'arrubi li kamiyati al-ma'mur bihi. Umurnin a zahirinsa za ga cewa ya wofinta akan yin magana akan yawan abin da aka yi umarni da shi. In ka ce sum, yi azumi, kaga baka ce azumin kwana 2 ba ko kwana 3 ba, sigar bata nuna haka ba. Tunda sigar bata nuna haka ba, duk me za mu ce yaktabi takrar? Shine mana anna al-amra khalin an at-ta'arrub li kamiyyati al-ma'mur bihi. Dalili, iz laysa fi nafsi al-lafzi ta'arrub lil adad. Lokacin da kace sum, babu maganar cewa sum yawman wa yawmaini ko salasati ayyam ko arba abin nan arba'ata ayyam. An gane? Yawo, shine ma'ana is laysa fi nafsi al-lafzi ta'arrub lil adad. Sannan kuma wala huwa mawdu'un li ahadil adad. Kuma shi sum ɗin nan ba ajiye shi ba, ba a kirkira shi ba tun a asalin luga akan ya nuna aduda da yawa, ya nuna ɗaya da biyu akan ɗaya da biyu da uku da huɗu, ba don haka aka ajiye shi ba. Shine mana huwa mawdu wa huwa wala huwa wato mawdu'un lil ahad, ba a tsara shi ba ko ba a ajiye shi ba ko ba a sanya shi ba ko ba a kirkiro shi ba li ahadil adat, saboda ɗaiɗaikun ƙidaya. Wad al-lafz al-mushtariki, kamar yadda aka tsara a lafazin da yake ɗauke da fiye da ma'ana guda, kamar al-qur'u. Kaga wannan lafzin ne mushtarakun bayna tuhri wal haidi. Tun asali da an ce al-qur'u, tun asali Laraba suna nufin mai da aka ji an ce al-qur'u yana nufin kasancewar mace cikin tsarki, wato ba ta cikin haila, sunansa al-qur'u. Kasancewa tana cikin haila shi ma sunansa al-qur'u. Kamar aka ce al'ainu, wannan lafazi tun asali yana nufin al'ainul basina, an gane, da al'ainul jariya kamar ruwa da ke bubbuga, ko aljasusu, ko al'ainu ana nufin kuɗin zinari ko kuɗin dirhami, abin nan azurfa. Wannan ana kiransu alfazul mushtaraka. Amma sun baya nufi akan azumin kwana ɗaya da kuma kwana 2 da kwana 3, ba nassinsa ba ne wannan. Kun fahimci ma'anar maganar su an? Yawo. Shine wala huwa mawdu'un li ahadi al-adadi wad' al-lafz al-mushtaraki, lakinnahu muhtamalun lil itmam bi bayan al-kamiyyati. To sai dai akwai ihtimali, lafazi yana iya ɗaukan cika bayanin yawan abin da ake buƙata, yana iya ɗaukan wannan. Huwa ka ƙauli, shi kamar faɗar mai magana ne ya ce uktul, kashe. La naqulu, ba za mu ce huwa mushtarakun baina zaidin wa amrin ba, ba za mu ce kashe ɗin nan lafazi ne ma'anarsa da take da ta yi tarayya tsakanin Zaidu da Amru, kashe Amru da Zaidu duka. Wala fi ta'arrudun lahuma, kuma babu ta'arrubi akan Zaidu da Amru a cikin lafazin kashe. Saboda haka fa tafsiruhu bihima aw bi adihima ziyadatun. In aka ce uktul, ka ce Zaidu kawai ake nufi banda Amru, ko duka Amrun ake biyu ake buƙata? A'a, wannan tafsirin ƙari ne akan abin da asalin lafzin yake nuni. Da yana bukatan a samu ƙarin bayani. Saboda haka mujarradin wannan lafazi baya nuna a maimaita abin da shi Ibn Qudama yake so ya ce kenan. Fa tafsiruhu bihima aw bi adihima ziyaratun ala kalamin, akan ƙarin, akan ƙari akan magana wacce take naƙisin naƙasacciya bi itmami, ta hanyar cika shi bi lafzin, da wani lafazi daban. Yana buƙatar wani lafazi daban. Kana so ya zama to takririn takrar, to sai ka kawo wani lafazi daban. Bi lafzin dalla ala tilka ziyada.
Sai an kawo wani lafazi da ke nuni akan wannan ƙari da ake buƙata. La bi ma'anar bayan, ba wai a bisa wato ma'anar bayani ba. Na ga abin kamar yana da tsawo kuma lokaci. To ba damuwa. To bari dai mu tsaya nan. Wala fihi ta'arrudun lahuma. Ko kuma za mu tashi da walana ɗin ko? Za mu tashi daga walana zai fi mana.